Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya Kuma Explained. Wato ƙasar Mali wurin ya yi zafi, wato idon mutan duniya yana kan wannan ƙasar nan. Sati ɗaya ke ga zuwa yau wurin ya ki sanyi. Amma Fuadu Umar ina duba abin nan deeper, wato ƙasashe ne uku da ya kamata yi maganinsu: Burkina Faso, Niger da ƙasar Mali, inda abin ya yi zafi yanzu nan. Duk inda kake saulara, ka kira abokan arziki ka gaya musu Fuad Umar ya yi sallama, zai break things down easily, mai sauraro ka fahimci. Yanzu yanzu nan, let's go. Kasashenmu da ke West Africa duka muna fata Ubangiji ba kowanne cikinsu zaman lafiya, da kuma ƙasashen duniya gaba ɗai ya ba kowane ɓangare zaman lafiya. Ƙasar Mali, rikicin wurin ya yi zafi kuma yana ƙara canjawa. Ya kamata Qibla FM mu decoding shi, mu breaking shi down easily. Na farko, kamar da na yi bayani cikin previous presentation na wannan shiri, na yi bayani na ce mutane ne, ko mu ce bangarori ne guda uku ke wannan rikici. Akwai ɓangare na gwamnati, akwai ɓangare kuma na Azawad, sannan akwai ɓangare na JNIM. Wato bangarori guda uku ga dukansu da abin da suke buƙata, kowanne abin da yake buƙata kuma daban-daban ne. Na farko, gwamnati ita tana so ta yake abin da ta ce wai ta'addanci da kuma corruption. Gwamnati na shugaban sojojin na ƙasar Mali yanzu, wanda ake kira Assimi Goita, wato wai zai yake wannan corruption da kuma ta'addanci. Wancan ɓangaren kuma Azawad, su kuma suka ce za su yake gwamnati domin ba musu adalci, shi yasa suna neman kasan kansu a arewacin Mali, su kafa ma kansu kasansu ko autonomy, wato inda za su yi zaman su, gwamnati bai sa hannu ciki. Bangare na biyu kenan. Bangare na uku su ne wannan mutanen nan JNIM, ko mu ce wato mutanen da yake su wai addini ne ke gabansu, su kuma abin da suke so wai za su suna so a doko shari'ar musulunci a bai da shi shine wato gwamnati na ƙasar Mali, a implement sharia law. Su kuma aim su kenan. Hisa guda uku ga duka kowanne da abin da yake so cikin rikici da ake cikin daga Mali. Amma guda biyu suka hada baki, suka hada kai, suka ce su kai hari tare. Shine na farko, wannan ɓangaren da suke son su kafa ƙasar kansu suka hada baki da ɓangaren da suke so a implement dokan musulunci a Mali. She suka kai wa gwamnatin Mali hari, inda suka yi nasara suka ƙwace wasu key wato cities, birni da daman da yake ana ji da su cikin Mali. Suka capture wurin nan, su Kidal da sauransu, suka push gwamnati baya da kuma mataimakanta mutanen Russia, suka push su baya. Defense minister, ministan tsaro, suka kashe shi. Wato ya girgiza Mali, mutane suka shiga cikin mamaki kuma da wasu fargaba, wasu kuma cikin shakku me ake cikin Mali, domin abin ya ba su mamaki yanda abin ya yi sauri-sauri wannan ɓangaren na suka zo da wannan hari suka yi wannan wato nasarar da ya ba su mamaki. To matsalan da ke ciki, abin bai saya wurin ba. Har yanzu nan da muke magana, wannan ɓangaren na rebels nan da gwamnati ke kallon su kamar yan ta'adda ne, da su kuma suka ce su ba ta yan ta'adda ba ne, su kuma suna masawa, suna ci gaba da kai hare-haren nan. Amma sun canja wani strategy yanzu nan, sun canja strategy domin within the last 24 hours ga zuwa wannan lokacin ga sun zo da wani tsari ne, da wannan tsari kuma suna so su masa ma gwamnatin nan sosai, musamman da mutanen da ke cikin Bamako, wannan babban birni na ƙasar Mali. Wato wannan bangarori guda biyun sun kulle hanya, ko mu ce suna ƙoƙari su kulle hanyoyin da ake bi a shigo cikin Bamako. Don motan da zai shiga Da mutane ne ko motan abinci ne ko na mai ne, za su tare shi su duba shin ya dace su ba shi izini shiga ko ba su ba da izini ba. Kenan suna son su sama wato Bamako blockade, su hana shiga da fitowa. Kokarin su shine suka yi haka nan, abu matsala ya gwamnatin cikin Bamako ta samu matsala, domin matsalolin da za ta samu cikin su, kagan an bar shigowa da abinci, me zai faru kasuwa? Abinci ragowa ya zo, shi sa kuɗi ya hau tsada. Kagan talakawan da ke cikin Bamako an soma sa musu zafi kenan, domin talaka shi talaka ne, in dai abinci ya kai inda bai afford, kagan zai tashi ya kai kara. Wawa zai kama karan? Gwamnati. Kagan mai, aka hana mai shiga yanzu haka daga Mali, an kaman an samu matsalan wato mai na samun mota da sauran machines da sauransu. To kaga yanzu kuma in mai kuma bai shiga, zai yi tsada kenan na farko. Bayan ya yi tsadan kuma, abin da zai biyo ne shine an zo kuma lokaci kuma babu ma, balantana ce ya yi tsada. Kenan kamfanonin da ke cikin Bamako da damansu she su kukulle shagunansu, domin ba mai balle su ci gaba da business. Kagan strategically gwamnati wannan ɓangare guda biyun sun sa mata economic pressure kenan. Inda gwamnati ta bari wannan abin ya succeed, in suka yi nasara, wannan abin da yake ni a wuri na blockade ne, in suka yi nasara abin da zai faru kenan. To mutane kuma da ke cikin Bamako wanda suke business da kuma ordinary people, mutane da yake dai yan kasan Mali ne, gaskiya inda gwamnati ya ce su yi zama hakan nan su yarda da wannan tsari, ba za su yarda ba. Kenan gwamnati za ta samu mutanen Bamako sun rabu kusan gida biyu. Wasu, ko mu ce wuri ɗaya ne, amma dai kowa da approachin shi. Wasu sun ce suna goyon bayan gwamnati, amma ta yi ƙoƙari ta yake wannan ɓangarorin nan, ta buɗe wannan hanyoyin nan domin su ci gaba da rayuwarsu. Daga nan kuma ta ci gaba da wato hanyan da take ga ya dace da matakin da ya kamata ta ɗauka kansu. Amma na farko ta yi ƙoƙari ta hana wannan blockading. Wasu kuma ba za su ce a yi ƙoƙari ba, su za su ce ne gwamnati ta samu suluhu tsakanin ita da wannan mutane nan, domin za su gan kaman in dai ba suluhu za yi ba, to za a zo a kawo ma talaka kuma baya ne, domin in blockade nan in yi zafi, talaka zai ji wuya. Sannan kuma in fadan ya shigo cikin kuma Bamako, wurin ya yi zafi, talaka guda gudan zai ji wuya. Ta wasu saboda wannan fargaban sun ce a yi suluhu, gwamnati ta samu yadda za a yi a yi suluhu. Shi sa an rarrabu, amma bottom line, kowane ɓangaren da za su samu rarrabuwan nan, su dukan sun je su sun samu abu da yake yana tare da dukansu, shine abinci ya yi tsada, kuɗi mai ba mai ba kaza ba kaza. Gwamnati sai su ce ki wani abu mana. Gwamnati kuma abin da za ta yi, in dai ta ki suluhu ko ta ki magana da wannan ɓangarorin da, to abin da ya kamata ta yi ne shine ta kawo harin da za ta kai musu da sauri-sauri wanda za ta yi nasara kansu. Domin me? Domin ta keep supporting da take da shi cikin tsakanin mutane, ta ƙarfafa mutanen ta gwiwa, domin abin da yake ya faru wato yau da jiya da satin da ya wuce ga duka ya karama mutane da dama gwiwa. Suna shakka, suna tambayan shin gaskiya gwamnatin Assimi Goita za ta ba su tsaro ko ba za ta iya ba. Suna shin shakka domin an rabu. Wani da ya zo kuma shi ya ce maka ba wani shakka, domin mai shi kuma yana gan kaman yana bayan wato gwamnatin soja. Wasu sun ce maka suna shakka domin abin da yake ya faru. Amma gwamnatin da kanta na sojan ba she ta ga maka kamar abin ya bata mamaki ba yanda wannan ɓangarorin suka yi nasara kanta this past week ga zuwa yawan gaba. Domin shugaba, minista na tsaro na kasan gaba ɗai, a ce maka an kawo hari kuma yi nasara an kashe shi, ka ce kamar gwamnati bai girgiza ta ba, ta gan kamar kai abu ya canja. Gwamnati da kanta dole ne ta san kamar akwai wasu ramin da ya kamata ta lilike wannan ramin nan, domin in suka zo da irin wani wato hari mai kama da wancan, kar su yi irin wannan nasara.
Definitely kenan ta da kanta ta san kaman akwai matsala. Matsalar nan ne bari hanya ya buɗe har aka samu wannan nasarar kawo hari, har shi wannan camera da ake kiran shi defense minister ya rashin rayuwar shi. Common sense. Shi yasa wato Mali tana da wani challenge da take facewa gwamnatin nan. To banda gwamnatin nan kuma, mu zo kan mutanen Russia, wanda wannan mutanen da suka fito kasan Russia da bayan Mali ta kore kasan France da sojojinta, aka zo aka sa musu, wato ta yarjejeniyar da wannan mutanen kamar su zo su taimaka su ba ƙasar Mali tsaro, sannan su taimaka ma gwamnati kuma ta yake wannan wato mutane ɓangarorin nan da gwamnati ke kallon su yan ta'addan, ta taimaka. To ta zo za ta taimakan, da taimakon tan duka she gwamnati ta yi wannan asaran ga na satin nan. Shi sa kenan mutanen kuma na Mali za su tambaye kansu, shin gaskiya wa'anga mutanen Russia nan za su yi wannan aiki kuwa bayan abin da aka yi musu? Domin da aka kawo wannan sabon hari, mutanen Tuareg da wancan ɓangaren, mutanen Russian kuma sun gudo sun ja baya da gwamnati, an koma da su baya. Sannan da suka ja bayan kuma wangan suka capture wasu unguwanni. Kenan nan ya sa shakku, ko da yake mutanen Russian ne sun kai wani sabon hari na ƙoƙari su kuma su push wancan ɓangare na su masu koma baya, amma dun da haka wancan ɓangare na suna move da sauri, suna zuwa closer. Har yanzu ga sun kai inda yake sun sama Bamako wato wasu checkpoint, anyan da yake suna tattarewa kada shiga a fita, su hana abinci da mai da sauransu, koko su ba da izini a shiga da wasu, su hana wasu. Kaga nan wannan mutanen Russian nan pressure na kansu, domin in suka fail daga wato Mali, to ɓangaren Niger da ɓangaren Burkina Faso an samu matsala in suka fail Mali. Domin nan kan Cable FM Fuad Umar ina faffasa abin nan ne ka process, ka kwanta da hankalinka, ka ji da kyau, ka fahimce. Daga ƙasar Niger, Mali da Burkina Faso suna da wani abin da yake ɗaya yana tare da ɓangarorin nan ukun duka. Wani abu ɗaya shine mai ukun duka, shanin tsarin tsaronsu, gwamnati ne ta kuma zo da mutanen Russia. Tsarin da ake ciki daga Burkina Faso kenan, tsarin da ake ciki daga Niger kenan, tsarin da ake ciki kuma daga Mali kenan. Kenan combination gwamnati da kuma mutanen Russia a ce su za su ba kasa tsaro yana on the test yanzu nan. Jarabawa ne yanzu ake duba. In ta fail daga Mali, shikenan wancan ɓangarorin ta samu big question mark, ko da yake yanzu nan ma ta samu question mark kanta, domin irin nasarar da wancan ɓangare suka yi against government na wato Mali kwana biyun nan. Shi sa su kuma suna under pressure, su ya kamata su kuma su nuna kaman suna da muhimmanci, kuma aikin da suka zo su yi kuma sun yayi shine me su taimaka wa gwamnatin Mali ya wato ƙauna ya sai ƙwace wannan wato birni da manya-manyan birni da ke cikin Mali da ya shiga hannun wato mutanen wancan ɓangaren nan. Amma in suka fail wurin nan, to sauran duka sun samu matsala. Shi yasa desperation pressure yana kan wannan mutanen Wagner da suka zo daga ba suka koma kuma cikin wato Russian military. Pressure na kansu. Shi yasa abin da ke ciki ne, in pressure ya zo kansu, su kuma suka yi desperate, to yanzu in suna buƙatar makamai da gaggawa da mutane da gaggawa, me za su yi su wannan mutanen Russian nan? Shine za su koma su duba inda suke da mutane da makaman, shine Niger, shine Burkina Faso. Yanzu suka ce a kawo musu reinforcement, a kawo musu mutane, karin mutane da makamai, a kwaso su daga Niger a kawo musu domin su tare wato abin da ke faru daga Mali, kari gwamnatin Assimi Goita na ya faɗi. To in aka zo musu da wannan reinforcement nan, me ke zai faru daga Niger yanzu?
Kenan yanzu gwamnatin Niger za ta samu rauni wurin wanda suke taimaka mata, domin an kwaso an kawo shi daga Mali a hana wurin fadiwa. To in aka je da wannan mutane ne da makamai nan aka tura a je a kai shi daga Mali. Na yi muku magana na ce daga wato Niger irin situation guda-guda kenan. Chinese shi kuma yana fada da wa'annan mutanen nan JNIM wanda suka ci a kafa Sharia law da su ma yake fara da su. In suka ga mutanen Russia sun kwashe mutane sun je da shi su ba da reinforcement daga Mali, sun kwashe makamai su kaurin nan, me zai faru nan ganga? Abin da zai faru nan, su kuma sun ce bari su move kan Chinese domin yanzu ya yi rauni, an kwashe an tere shi Mali. Kenan za waye gari abin da ke faru daga Mali nan guda-guda zai faru daga Niger. The same situation ne daga kuma Burkina Faso. Gwamnatin wato Ibrahim Traore ita kuma tana fada ne da wa? Da wannan ƙungiya guda-gudan nan wanda wancan bin ke fada da su, su kuma na JNIM na da suka ce ame a kafa dokan musulunci, su kuma da su yake rigima wurin nan. Su kuma mutanen Russian da ke wurin da ke taimaka mishi wurin shanin tsaro da makamansu da mutanen, in aka janye wasu aka te da shi can da gaggawa domin kare Mali ya faɗi, mai zai faru wurin nan? The same situation, wancan ɓangare za su to hanya ya buɗe, sun buɗe wuta daga Burkina Faso nan, su capture wurare daban-daban da zai ba mutane mamaki, ya kama da abin da yake faruwa daga ina? Daga Malinga. Shi yasa pressure ne da ke kan gwamnatocin ƙasashe ukun ga da kuma waɗanda suka yi arrangement da su mutanen Russia na wurin shanin tsaro. Pressure na kansu sosai. Domin mu tuna fa, kasan Russia ba za ta zo ta doki wannan rikicin da ake yi ta zo da karfinta ta saka cikin kama abin da take yi daga Ukraine ba. Wannan ba za ta yi wannan ba. Shi yasa duk supporting da za ta bayar, za ta yi shi ne minimal support ne. Amma yanzu it's up to wannan gwamnatocin nan su ƙarfafa ma mutanen su gwiwa, kuma wato wa'ancan ɓangarorin nan na Russian nan su kuma su yi aikinsu daga Mali, kare wannan wurin ya faɗi. Amma in suka yi sakaci she Mali ta faɗi, to an samu matsala kenan. Kafin gama wannan guntun presentation kuma, kar mu manta fawo, Mali, Burkina Faso da kuma Niger su ne ƙasashe uku da suka fita cikin ECOWAS, suka kafa wani sistemin kansu, za su yi kasuwanci tsakanin junansu, shanin tsaro kuma za su taimaka ma junansu su yi kaza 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 kaza. Ce sa akan wannan nan da aka kawo wannan blockade kan Bamako, in ya succeed kenan economically ma ba su su protect interest economy interest junansu kenan. Sa'an nan kuma in gwamnatin Mali kuma ta faɗi a hannun waɗanga mutanen ga, kenan kuma wancan ɓangarorin na Chani, Niger da na Ibrahim Traore, Burkina Faso, su kuma sun samu matsala kenan. Mutanen su za su ce wannan ƙungiyar da kuka form nan da abin da kuka shirya a kan shi za ku yi tafiyan nan, sun ce ya fail wannan testing nan. A kan wannan lokacin nan za su rashin kujeransu za su yawa. A kuma anyan da zai biyo shine mai shine wasu tsakanin sojojin wannan ƙasashen za su dago kaman in dai anyan ga da suka zo da shi farkon bai work, sai gwamnati suka ce a su dai sun ci gaba da yi, alhali kuma mutane kuma an so karkata. To abin da zai faru ne, wasu sojojin za su juya mulki cikin mulki, za su yi juya mulki cikin gida kenan. Ka gan kama ce maka wannan shugaban sojoji, shugaban ƙasar kaza, an cire shi, wani soja zai yi shi kuma ya zo ya karkata ya komo ta inda mutanen kasan suke fuskanta yanzu. She wanga kuma ya yi the same thing, wanga ya yi the same thing. Ko da yake ba su sake wasu ce soja bai da hannu cikin, kuma sun riƙe soja, su ƙarfafa soja, amma sun karkata cikin wannan abin nan. Domin abin duka at the end of the day menene? Siyasa ne. Amma siyasan da za yi da talaka zai wahala ba siyasa mai kyau ba ne. Shi sa ƙasashe guda uku nan duka, wato Mali, Niger, Burkina Faso, muna fatan zaman lafiya wannan ƙasashen, kuma muna fatan zaman lafiya ƙasashe mu Africa gaba ɗai. Ubangiji Ya sa a ci gaba na samun zaman lafiya. Ba da jima ba Fuad Umar na dawo in zo decode muku more, break things down kamar da muka saba. Until the next presentation, again, na ce muku assalamu alaikum.